Wato irin mu'ujiza da abubuwan da manzon Allah yake tattare da shi na sirri, wannan abun bai sa mun ruɗu mun ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ba. Saboda haka huwal abdu haqqan wal anamu abidu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani suna da yake mishi daɗi kamar ka ce da shi bawan Allah, saboda Allah ne ya kira sa da bawan Allah, wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana. Saboda haka ubudatuhu maqrunatun bi siyadatin, shi bautan Allah, slavery na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Allah wani abu ne wanda aka yi aka ruɓanya sa, aka gwama sa kuma da siyada. Gashi abdu ne kuma sayyidu ne, bawa ne kuma sannan shugaba ne na bayan Allah. To wannan duka fifiko ne da martaba na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wani daga cikin halittun Allah wato bai samu wannan ba. Yake cewa wa ummatuhu, kuma al'umma sallallahu alaihi wasallama abdalul umami, ya ce ita ce fiyayyen al'ummatai gabaki ɗaya, kamar yadda Allah yake faɗa mana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Yake faɗa mana cewa ku ɗin nan al'umman manzon Allah kun kasance iyan fiyayyen al'ummatai ne ukhrijat lin-nas, wanda aka fitar da ita a cikin mutane. Yace ta'muruna bil ma'ruf, kuna horo da aikin alkhairi, wa tanhauna 'anil munkari, kuna hani ga barin abin ki, wa tu'minuna billah, sannan kuma wato kun yi imani da Allah, ku kun zamto ba kamar sauran al'ummatai ba. Sannan kuma har wa yau Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙara bayyana mana fifiko da martaba na wannan al'umma, yake cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Yake cewa hakan nan muka sanya ku kuka zamto waɗansu irin al'umma wasaɗan, wato ai khiyaran, wato waɗansu irin zaɓaɓɓu, litakunu shuhada 'alan nasi, don ku zamto masu shaida akan mutane a ranar tashin alkiyama. Kafirai daga cikin al'ummatan annabawan da suka gabata, a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu har shin an aiko muku wani manzo domin ya zo ya isar muku da abin da na yi umarni da shi? Sai su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhirin, ba wani mai bishara ko wani mai gargaɗi da ya zo mana, saboda haka mu ba mu san wani abu mai kama da haka ba. Sai mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ne za mu shaida mu ce ƙarya suke yi, wato annabin Allah, annabin su ya kawo musu, wanda yake wannan kadiya za ta faru ne a farkon annabi, wato manzon Allah Nuhu, da yake shine farkon manzanni, shine farkon wanda Allah ya fara aika shi ya zuwa ga halittu. Lokacin da Allah ya aike shi, Allah Ubangiji ya jarabce sa da maƙiya da kafirai wasu da yawa yawa, ga baki ɗaya mafi yawancinsu ba su yi imani ba, har a ƙarshe dai ya musu mummunan addu'a, yake cewa rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Yawa yake cewa innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yaliduna illa fajiran kafara. Yake faɗin cewa wato dukansu waɗannan kafirai, yake cewa ya Ubangiji kar ka ba su, kar ka ba ko da mutum ɗaya daga cikinsu, yi musu mummunan addu'a. To mu al'umman manzon Allah mu ne za mu tabbatar da wannan. Idan muka ce lallai Nuhu ya je ya isar da wannan saƙo, Allah zai tambaye ya ce to mu kuma ina muka gani? Mu ce ai Allah Ubangiji ka saukar da Alƙur'ani wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka mun gani a cikin Alƙur'ani Allah ne ya ba mu labarin cewa ya aika ya zuwa gare su, ga kuma abin da ya faru, kuma wa man asdaqu minallahi qila, ai babu wanda ya fi Allah gaskiyan zance. To Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda suna cewa tabi'ul marfu'i marfu'un, duk wanda ya bi maɗaukaki shi ma zai zamto maɗaukaki. Idan ka bi makaskanci, kai ma ɗin kuma sai ka zamto wato makaskanci. A duk lokacin da mutum ya kasance ya shiga cikin mutane, to yayi ƙoƙari yayi abota da maɗaukaka daga cikin waɗannan mutanen, domin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam son ƙasƙantattun al'amura, hakan nan Allah ma baya son ƙasƙantattun al'amura. A komai idan mutum zai yi, ana so ya yi classic abu, abu wanda yake da daraja da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda shi ɗin in ka tsaya ka kalla cewa kai al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to duk abin da za ka yi, ka yi shi na karamci, wato dinan wa duniyan, tun abin da ya shafi al'amarin addini da abin da ya shafi al'amarin duniya da lahira gabaki ɗaya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, cewa kar ka taɓa mantawa da rabonka na duniya. Ba a ce mutum ya zauna a duniya ba tare da wato ya yi aiki wanda yake Zai ɗaukaka martaban a duniya ba, sannan kuma ya ɗaukaka martabansa a lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana, yana cewa: al-mu'minu al-qawi wa khairun wa ahabbu ila Allah.